Da an samu matsala, wallahi tallahi. In yunwa ta riƙe ka, kai aiki ma ba ka iya yi, aiki ma ba za ka yanzu tsinkan ciyawan nan in ba mi ba dole, duk da dai za mu yi feshin nan gobe, dole ne sai mun yi cirin ciyawan nan. Kuma wannan ayayen yanzu ciyawar ta fara shanya ayayen.
Cire ciyawa, cire ciyawa ibada ne, ba zan yi. Ha? Da ko sisi na ji shi ya ko.
Waye zai amfana?
Mu fa bana ma bari in gaya maka ji. Eh, ba wani ɗan durin wanda zai zo ya ce wani wai in na ce zan muku aiki wai. Kawai ka ba mu kuɗi mu yi.
Kuɗi kuma?
Kawai ka in ba kuɗi, kuɗin ka mutuncin ka. In ba Ka zaman ka yi mana.
Kuɗi fa ka ce fa, Buhari. Ai yanzu an waye, ai an daina ai yanzu yadda duniya ta ci gaba.
Wayewar ka kenan 1000 don dubu dubu.
To in an baka 1000 yanzu, shekara 4 za ka yi kana cin 1000, ko shekara 8 za ka yi kana cin 1000, ko shi kenan ta ma arziki 1000.
Ni fa bari ka, ni fa na fi so da na zo kawai ka yagan ne gaba. Da yadda aka yi ma sauran ya rage naka. Ka kashe
Abu uku, kana jin mu ka yi shiru, ka ji abin da fa Buhari fa ike faɗa fa.
Buhari gwaje. Tashi ka sha labari.
Ba za a tashi ba.
Yawo.
An ƙi a tashi.
Kai yunwa ba hauka ba ce, shi gaba ɗaya in yana jin yunwa ya haƙuri ka tashi. Zan baka albishir ne.
Duk abin da ga ina jin ka.
To bari ka ji, shi tun da ya ki tashi bari in baka, ni ba ruwana ma da shi, shi wannan kanshi a kulle yake. Kana da labarin wani ana ce mai Alhaji Umar Adili?
Tabbas ina jin ɗazun ma na ji an saka waƙar shi a gidan rediyo.
Alhaji Umar Adilin nan kaf jihar Kebbi ba wani adili wanda ya cancanta a tsayar da shi a gwamna sai shi. Shi yanzu ba kai matashi ne na matasa, yanzu matasa ne suke kira ga matasa yan uwansu da shi kanshi sai ya tsaya takarar gwamna dole dole. Kai mu matasa fa mun ce in bai tsaya ba
Abu uku, ina abu uku?
Eh.
Ina abu uku?
Gani.
Ka san ni in aka ce matashi jiki na hakkar ma ike yi, saboda na san matashi shi ya san ciwon matashi dan uwansa. Shi wancan da ike magana 1000, 1000n da aka bashi shekara 8 da ta wuce, yanzu ina take? Ta sai mai maganin kwari, ta sai mai injin ban ruwa nan, in har injin ban ruwa an zo an rarraba mana na gudunmuwa bawan Allah nan.
Sosai. A gashi na muna
Ka yi magana da zan miƙe tsaye. Ka ce matashi. Ka san fa matashi na da kaifin basira da tunani. Tsofaffin nan wani ma ya girma ƙasar, wani ya girma jihar Kaji, ya zo ya ce wai shi zai tsaya takarar gwamna, ya za su ke ta cin kwal ubanmu. To wannan karantun da mun gane, ka gane, mu je mu ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba da cewa da su zo mu haɗu mu ba sa bayan dangalin ya tsaya takarar gwamnan mu ta jihar Kebbi. Allah ya kai ka da nasara, ka ga ai ko ni sai na yi kyautar mota.
To haka ake yi ai, amma ka ce saboda kana jin yunwa kuma sannan ka ce 1000 za ta yi ma maganin yunwa, ai ba za ta yi ma maganin
Ai kai na ga ka saba ɗibo wayancan rakwasha rakwashen tsofaffin kana, saboda haka wannan karin a Kebbi
Ai wannan karan in dai abu a Kebbi ne, to mu fa sai fa matashi.
Matashi Alhaji Umar Adili.
Adili shi za mu yi cikinmu da wajenmu, mazanmu da matanmu. Saboda haka ina gwaje yake?
Gani.
Ka je ka tabbatar ma da iyalinka lallai ta je ta, dan na ji kwanaki iyalina tana ce min ta je ta yadda katin zabenta. Lallai ta je ta sabunta katin zabenta. Saboda haka mu fa na fa matashi za mu yi.
Ai ni da na da nake yawo saboda kar ma a samu matsala, ka san ba fata ake ba, ana gobara wallahi in ya ƙone ni hawan jini ya kama ni.
To yanzu dai Ku ƙara gaya musu cewa mu fa bana a jihar Kebbi ba wadda mu sai matashi dan uwanmu matashi, shi muke kishi, shi muke kira da zo ya riƙe mana jihar mu ta Kebbi dan ganin ci gaban talaka, tausayin talaka.
Ga nawa nan.
Ka san komi fa na Najeriya sai da matashi.
Yau.
Kai.
Komi da ka sani a
Ni fa ba daga nan ba. In ka ce matasa, matasa suna da yawa. Ni a cikin matasan ma wanda zan yi Alhaji Umar Adili.
Yauwa, ni ma ina da magana. Mata da iyalanmu baki ɗaya, ku bi gida gida, don mata ku ne masu haƙƙin shiga gida gida ku zaƙulo mata ku wayar musu da kai. Alhaji Umar Adili, gwamnan jihar Kebbi shekara ta 2023, gwamnan jihar Kebbi Umar Adili shine ɗan takararmu a jihar Kebbi, shi a ɗaya tilo.
Wanda ya cancanta ya mana gwamna a jihar Kebbi insha Allah.
Wannan karan fa a Kebbi to mu ma idan mu ya buɗe, shi za mu yi, matashi za mu yi. Ba wanda ya isa ya zo yi mana karfa karfa, kana cewa za ka yi mana karfa karfa, ba haɗa ka da mai duka.
Ciao ciao gwaje.
Wannan da kuka adana, dama ta samu, sai ku ɗan gyara shiri bana. Ku ɗauko ɗan takara da zai riƙe amana.
Da zai zama to guda kuma ce lamba ɗaya, to a jiha ya zamo na fari mai kishin bai.